Tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi ake ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya. Duk da kwaban da aka yi na cewa an zo a yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, kuma a murƙushe ta'addanci, watanni 16 har ana ƙoƙarin a shiga cikin na 17, mutane sun gaji da gafara sa, amma har yanzu ba su ga ƙaho ba. Sakamakon salon da al'amurra suke nan suna ɗoka, kasancewar tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Kowa ya san dai irin yadda al'amura suka dagule cikin jihar Tillabéri, abin ya gangaro har ya zo cikin Doso. Ita ma jihar Tawa abin yana ci gaba da yin ƙamari, yana ɗauka salo, yana ƙarawa. Akan haka muke jan hankalin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke da kwai saman filin daga a kan sa an kare su ɗauki mataki sakamakon bayanan da ke hitawa daga bakunan al'ummar da ke rayuwa a yankuna na wajejen Ahwalla, garuruwa irin su Tajigal, Anekar, Tamalwada, Nasam, Taza da dai sauransu, da ake ganin cewa mutane suna cikin halin ɗarɗar da fargaba sakamakon kai da kawon da 'yan ta'adda ke yi a wannan yanki. Wasu wuraren ma mutane na ba da labarin cewa ana nan ana ci gaba da musguna musu ta hanyar amsar zakka. Saboda haka jama'a 'yan ƙasa gaba ɗaya baki ɗayanmu mu ci gaba da addu'a, muna ƙara mu yi tawassuli da sunayen lillahi wahidul qahhar akan ya tausaya mana, ya daidaita mana al'amura, ya kuɓutar da wannan ƙasa tamu daga cikin halin da ta shiga sakamakon ci gaba da aiwatar da son zuciya da karyawa inda ba gaba da wasu ƙwarorin mutane suke nan suna yi ba abin da ya sha musu kai, alhali ƙasa da al'ummata sai ci gaba da tagayyara suke suna ƙarawa. A gefe guda wasu shafaffu da mai na ci gaba da cin karansu ba babbaka. Sakamakon wani binciken kwakwaf da muka aiwatar a cikin ma'aikatar samar da wutar lantarki ta Nigelec, mun samu labarin wata badakala da kenan tana faruwa cikin Nigelec. Shi da kanshi babban dogarin fadar shugaban ƙasa ke da hannuwa dumu-dumu a wannan harka, da aka ce an ba da wata kwangila ba bisa kan ka'ida ba ga kamfanin Hassan Nuhu Banko Trading da yawanta ya kai miliyan 1,000 na sefa akan maganar sayan kwantar. Duk da jajircewar da masana a wannan harka cikin kamfanin Nigelec suka yi na cewa bai kamata a aiwatar da lamarin ba kamar yadda ake son a aiwatar da shi ta hanyar ba da kwangila ba bisa kan ka'ida ba, saboda sun ba da hujjoji da dalilan cewa kwantar-kwantarkin da ake son a ba wannan kamfani na Banko Trading kwangilar ya kawo su ba su da cikakken inganci idan aka kwatanta da kamfanin da ya so ya kawo waɗannan kwantar. Abin da ke gaban mamaki, shi wancan kamfanin cewa ya yi miliyan 800 na sefa ne za a ba shi kwangilar, kuma zai iya kawo kwantar-kwantarkin da Nijelekin take buƙata cikin kwanaki 52 kacal. Yayin da shi kuma kamfanin na Banko Trading ya ce sai ya ɗauki watanni 3 kakin ya kawo waɗannan kwantarkin, kuma takinisiyon suka ce kwantarkin da Banko Trading kin za a kawo ba su da cikakken inganci idan aka kwatanta su da na wancan kamfani. Haka zalika sun yi tsada sosai, saboda shi kamfanin na Banko Trading ya kwatanta cewa sai an ba shi miliyan 1000 za ya kawo waɗannan kwanta. Duk da jan shiki da kamfanin Nijelekin ya yi ta yi, Cani da kanshi ya bayar da umarnin cewa a yi ƙoƙari a ba kamfanin na Banko Trading wannan kwangila ba tare da ɓata lokaci ba. Har ila yau akan ita waccan magana ta kamfanin Nigelec, ita ma an ce akwai wata badakala da ake yi inda Dejan ita ma take ci gaba da cin karanta ba babbaka ta hanyar ba sirikinta kwangila ba bisa kan ka'ida ba. Haka al'amarin ya kasance a kamfanin rumbun tsimi na ƙasa da ake kira da suna OPVN. Nan ma an ce kamfanin na Banko Trading an ba shi wata kwangila ta ya sayo ton 10,000 na shinkafa a ƙarƙashin umarnin Cani. Duk da cewa kamfanin na Banko Trading ya nuna kamar bai ma damu da ita wannan kwangila da yawan ta kai miliyan 5,000, tunda an ce ma yana ƙoƙarin ya sai da bando ya koman ɗakin. To wannan kaɗan ne daga cikin irin jerin badakkalolin Da kenan suna ta abukuwa suna ƙarawa ƙarƙashin umarnin Cani. Abin da ke gaskata hannunka mai sandan da ƙungiyoyin kula da na kare hakkin ɗan adam suka yi lokacin da Cani ya ƙirƙiro da dokan nan mai lamba 05 ta cikin watan Fabrairun shekara 2024 da ya gabata, wadda ake ganin cewa tamkar an buɗe wata hanya ce ta handama ga babakere, saboda an kwatanta cewa duk abin da ya shahi sayayya da ta shahi al'amari irin na kayan soji, kai hatta abincin da za su ci da dai sauransu, wannan doka ta ba da umarnin a aiwatar da abin ba tare da an yi abin da ake ce ma avis d'appel d'offre ba. Abin da ya sa da yawa daga cikin manazarta al'amara suka ce akwai babban kuskure a wannan doka, ganin cewa 'yan ƙasa da dama da ke aiwatar da kwangilar al'umma da ake kira da suna marché public suna da takardu, suna biyar ka'idodi na ƙasa da dai sauransu. To in aka ce a ci gaba da bayar da kwangilar al'umma ba bisa kan ka'ida ba, kenan an ɗauko hanyar a karyar da da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu kuma a tagayyar da tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar. Alhali lokacin da al'amurra suna tahiya irin yadda ya kamata, kwangila al'umma da ta shahi sayan makamai ko kuma wasu kayayyaki irin na aikin soji, abin ana aiwatar da shi a ofishin firaminista ne tare da amincewar ofishin ministan kuɗi da kuma ofishin ministan tsaro da shi kankan shi firaminista. A tattamna, a nazarta, a diba, a gani in za a ba da kwangila da ta shahi abin da ake ce masu secret defense, kowane daga cikin ukun ga sai ya ba da hujjoji da dalilai wa ya kamata a ba kuma me ya kamata a bashi, akan wani dalili ya kamata a bashi, saboda abin secret defense ne. Yanzu bayan aiwatar da al'amara 26 ga watan Yuli, al'amara sai suka ɗauki wani sabon salo. Muhammadu Laminu Baban Yara da ya cika 'yan tambayoyi, sai aka amshe abin daga hannun shi, aka maida shi hannun Cani. Shi ke karyawa inda ba gaba, ya ce a ba wanda yake so, a hana ma wanda ba ya so. Alhali al'amarin ƙasa ya haƙ ƙarhin haka nan. Kullum muna kwaɗi da babban murya a kamanta gaskiya da riƙon amana, a nisanci nuna hali irin na bara-bara, yana ta gayyarar da ƙasarmu, yana ɓata tsarin zamantakewar jama'a. Dalili kenan da Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci duniya da lahira da abin da ke da kwai a cikinsu, ya haramta ma kanshi zalunci da kanshi da kanshi karan farko. Sa'annan kuma ya ce mu nisanci dukkan wani al'amari mai kama da yin zalunci. Saboda haka jerin waɗanga badakkaloli da ake nan ana ta yi ana ƙarawa, mu kuma muna kwaɗi da babban murya, muna ta jayo hankalin ku al'umma akan a ankare, a lura, a gane. Kuma ba don muna ƙiyayya da wani ko kuma wance, a'a, saboda ɗarme mazalunci gindi baya da wata fa'ida ko musƙala zaratu. Kuma wallahi mutanen da ke ganin cewa su 'yan abiyar rima a sha kiɗa ne, suna bugun gaba suna ƙarawa cewa su hannu mai miya suka lasa, wallahi ba nan gizo ke saƙa ba. Ko mu so ko mu ƙiya, ƙasan mu ƙasan mu ce. Kaza kuma ba dan ba ta son ɗanta ne take taka shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dawo daga rake zalunci. Abubuwan da kenan suna kwaruwa suna ƙarawa, ana nuna hali irin na bara-bara, ana sarrafa dukiyar ƙasa kama da dukiyar mai kanti. Wallahi al'amarin ho baya aiko da ido. A ce ana ji, ana gani, ana kuma saurare, ƙasa tattalin arzikinta na rugujewa, yana ta gayyarewa. Ku diba halin da bankuna suka shiga, ku diba halin da yawa daga cikin 'yan kasuwa suka shiga. In cewa za a yi a zaɓe, a tankaɗe, a rairaye, sai wanda ake so ko yake birge ku shi kaɗai ne za ku ɗauka kwangila al'umma ku bashi, sauran jama'a su ci mi ƙasa mai an makomarta. Saboda haka ku yi hankuri, ku lura, ku gane faɗin gaskiya wallahi ba ƙiyayya ne ba. Dan rana tana zuwa da za ku yi da na sani, ku ce wallahi sai da aka gaya muku. Saboda haka gyara kayanka bai taɓa zama sabake maraba ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.